A game da al'amarin da ya faru a garin Tera, jihar Tilaberi, lokacin wucewar rundunar sojojin ƙasar Faransa da suka fito daga ƙasar Burkina Faso, shugaban jam'iyyun siyasa ɓangaren 'yan adawa Mamman Usman ya gudanar da wani taron manema labarai inda a ciki ya nuna rashin jin daɗinsa kan shirin da gwamnati take yi kan wa'annan munanun al'amurorin na rashin tsaro.
A game da wannan al'amari da ba za mu lamunta ba da jama'ar mu ke fuskanta da rashin ko kula da masu jagoranci ke nunawa tare da haɗa bakin wasu daga cikin masu taimaka mana daga waje. Muna Allah wadai da rashin iya aiki, cin hatsi da muke fuskanta a sha'anin da ya shafi aikin tsaro, wanda hakan ke matuƙar barazana dangane da makomar al'ummar mu a ƙasar mu.
Malam Iro Sani ɓangaren masu rinjaye ya ce.
Gwamnati ya ɗauki alkawalin zaya gudanar da bincike don a gano musabbabin abubuwan da suka faru. Banda wannan sanarwar da shi ya yi, bata ko kula da cewa akwai mutane waɗanda suke neman su kawo cikas a cikin ƙasanmu, wato 'yan ta'adda. Balle ya yi Allah wadai, shi gurin shi kawai shi ce mutane su hito su yi zanga-zanga a kada gwamnati, su su hau iko. Jawabi ne kawai na masu yunwa iko.